Su labarai da muke ji da yawa kuma shine muka ce bari mu zo mu yi bincike akai, kuma mun zo mun kusan mu ce mun tabbatar da hakan ne.
Haka ne.
Akwai wasu barayi da suke zaune a Jada wadda ka ba su goyon baya su zauna don su dinga ɗaukar 'yan uwanmu ɗaya bayan ɗaya, kana ba su sa'a, kana ba su guraye da layu. Ko baka ba su ba?
An ba su.
An ba su guraye da layu.
An ba su ne ko ka ba su?
An ba su ne ko kai ka ba su?
Na ba su.
Shine.
Shakka babu, duk wata aika-aika da 'yan bindiga ke yi a cikin dazukanmu, akwai wasu da suke cikin garuruwa waɗanda suke taimaka masu wajen samun nasarar waɗannan aika-aika da suke yi, musamman abin da ya shahi baiwa waɗannan ɓarayi sa'a a lokacin da za su je wajen yin aika-aikarsu. Wannan bawan Allah wanda za a iya kira ne kusan ɗan shekara 70 da wani abu a duniya, wanda kamar yadda waɗannan wanda suka kama shi sun ka faɗa cewa malamin addini ne, amma yana ɗaya daga cikin waɗanda ke ba waɗannan 'yan bindiga sa'a a duk lokacin da za su je wajen aika-aika, ko mu ce asiri, da sunan cewa su je su yi aikin su lafiya su dawo lafiya tare da samun gagaruman nasara a aika-aikar da za su yi. Asirin wannan bawan Allah ya tonu ne lokacin da jami'an tsaro suka kama shi, sai dai ya bayani dalla-dalla da bakinsa cewa shi ke ba waɗannan 'yan bindiga a wannan asiri, har ma ya ƙara da cewa akwai wasu daga cikin iyalai 'yan bindiga waɗanda yakan yi jinyar su tare da ja gaba wajen ɗaura ma wani ƙasurgumin ɗan bindiga aure wanda ba a san asalinsa ko inda ya fito ba, amma kasancewa yana malamin addini ko kuma a ce yana ana ganin kamar matsayin malami, to duk abin da ya zo aka yarda da shi. Ga dai cikakkiyar zantawar da an kai da shi bayan ya shiga hannun jami'an tsaro. Masu iya magana dai sun ce a da na sani ƙeya ce.
Da farko.
Sunana Ibrahim Kawuwa.
Ibrahim Kawuwa.
Eh.
A ina kake da zama?
Ina Jada, anguwan Camba.
To. Akwai wasu labarai da muke ji da yawa kuma shine muka ce bari mu zo mu yi bincike akai, kuma mun zo mun kusan mu ce mun tabbatar da hakan ne.
Haka ne.
Akwai wasu barayi da suke zaune a Jada wadda ka ba su goyon baya su zauna don su dinga ɗaukar 'yan uwanmu ɗaya bayan ɗaya, kana ba su sa'a, kana ba su guraye da layu. Ko baka ba su ba?
An ba su.
An ba su guraye da layu.
An ba su ne ko ka ba su?
An ba su ne ko kai ka ba su?
Na ba su.
Shine zaka faɗa mini gaskiya. Ina so ka nitsu fa cikin nitsuwa, ba duka ba zagi.
Haka ne.
Magana ne na fahimtar juna.
Haka ne.
Malam.
Haka ne.
Kai babba ne, ya kamata ka kama girmanka.
Haka ne.
Ba duka ba zagi.
Haka ne.
Na fi so ka gaya mini gaskiya tsakani da Allah.
Haka ne.
Yaran nan sun ce muna kana ba su sa'a. Duk lokacin da za su fita su je su yi barna, kai kake ba su sa'a, kana ba su guru da laya su tafi lafiya su dawo lafiya.
Inna lillahi. Na.
Haka aka yi ko ba haka ba, baka ba su ba?
Na ba su.
Eh?
Allah na ba su.
To a matsayinka na babba me yasa kai haka?
Bai yi ba.
A shugaba, kai in an barka kana fakewa da addini.
Bai yi ba. Bai yi ba.
Tsakani da Allah.
Bai yi ba.
Duk Jada nan ba malamin da bai san ka ba.
Wallahi bai yi ba.
Sannan ka fake da addini kana zalunta al'umma.
Bai yi ba.
Ina amfanin sa?
Bai yi ba.
Eh?
Bai yi ba.
Kana ga ka kyautatawa kanka?
Wallahi bai yi ba.
A matsayinka na malami?
Bai yi ba.
To, so nawa ka ba su? Ina son sani a taƙaice.
To ɗayan nan.
Kai ne har ka ɗaure wa shi ɓarawon gindi, ka je ka ɗaura masa aure da wata. Eh? Eh?
Na.
Ka ce me? Na tambaye ka baka ce min komai ba.
Me ka ce? Eh, ni na je na zama wali. Ni ne na zama wali.
Ka san diga ina ya fito shi ɓarawon?
Eh, lalle hakika ya ce mini daga Zamfara.
Ba ya ce maka ba, ka san inda ya fito?
Ban san inda ya fito ba. Sai dai akwai takardun da muka nemi shaidu.
Ba takardun shaidan Asibiti ba gashi.
A ba na asibiti ba. Ba na asibiti ba.
Eh, ba shi na tambaye ka ba.
Na.
Ka san diga ina ne ya fito, ina ne tushensa, ina ƴan uwansa suke?
Ya ce min yana Zamfara.
Ba ya ce maka ba, abu tambayar ka na yi.
To yana Zamfara.
A'a.
Yana Ƙauran Namo. To yanzu kan ban san tushensa ba.
Baka san tushensa ba, malam.
Tun da bai yana Zamfara.
Ka zo shi yasa kake ɗaure masa gindi ya zalunci al'umma annabi.
Bai yi ba.
A matsayinka kai kuma na malami.
Bai yi ba.
Wallahi, wallahi, malam, ka ci amanan ƙasa.
Bai yi ba. Bai yi ba.
Ka ci amanan ƙasa.
Bai yi ba.
Wallahi ka ci amanan ƙasa.
Bai yi ba.
Almajirai nan ka, wayannan barayi nan ka duba, sun zo har nan suka zo suka ɗauki Baba Akuya, kuma sun ce kai ka ba su sa'an da za su tafi.
Ai ba.
Duk lokacin da za su tafi sata, kai kake ba su sa'a.
Allahu akbar.
Malam, ka Rike girmanka.
Na gode.
Ina so don Allah don Annabi ka tsaya ka faɗi gaskiya tsakaninka da Allah. Ba na so in cutar da kai.
Wallahi haka ne.
Ba na so in taɓa ka.
Haka ne.
Ina so ka faɗa mini tsakaninka da Allah.
Haka ne.
Ba na son duka, ba na son zagi.
Haka ne.
Ina ganin girmanka a matsayinka da babba kafi ne.
Allah maka. Haka ne.
Amma in fa har baka faɗi gaskiya ba, tsakanin da Allah abun da ya biyo baka kuka da kanka.
Haka ne. Ni na kuka, haka ne.
Eh?
Haka ne.
Ka je kana ba barayi sa'a su tafi su je su yi sata su dawo su zo su baka naka rabon ne. Shine Okay, na yi ƙarya ne?
Haka ne. A'a, babu.
Ba su baka?
Na yi tasbihi ne.
Ba su baka ne tsakani da Allah? Eh? Ba su zuwa su baka?
Ni kam.
Malam, ba sa zuwa su baka?
Na'am.
Ba sa zuwa su baka?
Gaskiya tsakani ni na yi jinyar matansa.
Abin da nake so da kai, malam.
Na'am.
In sun tafi sun yi sata sukan zo su sallame ka ko ba sa sallaman ka?
Gaskiya nake so in faɗa maka. Ni ba sa bani komai. Amma na yi jinyar matansa.
Maganan jinyar matarsa daban, ba shi na tambaye ka ba.
Eh.
Maganan jinyar matarsa daban. Maganan duk lokacin da ka ba su sa'a in sun tafi, kyauta kake ba su guraye da layun ne?
To wannan ba.
Kyauta kake ba su? Tambayar da na tambaye ka.
Ba kyauta muka yi ba.
Suna biyan ka kuɗi?
Sun bani 5,000.
Ka faɗi gaskiya. Sun baka 5,000 ka ba su layu. Banda shi fa?
Banda shi ba wani.
To, na gode.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.